Sheikh Malam Muhammad wato Adamu Dakoro, wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na Progress Radio FM Gombe, da kuma amsa fatawoyi da matsaloli da suka shafi rayuwa na musulmi da kuma addinin musulunci. Akar magalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar yadda aka saba masu sauraro, kafin a buɗe layi a fara amsa tambayoyi, malam yana gabatar mana da tambihi kan wasu muhimman batutuwa. Akar magalla, tafaddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abubuwan da za mu buɗe wannan shiri da su yau abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Ɗaya jan hankali ne akan wanda ya shafi iyaye. Na biyun kuma wato magunguna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da kuma Alƙur'ani wanda ya yi bayani akan wasu cututtuka. Da mun fahimci kuma al'ummar tana da waɗannan cututtuka a irin wannan lokaci. Don haka ya kamata mu faɗi maganin, kuma maganin mai sauƙi ne kuma kowa ya iya maganin.
Na'am.
Sai dai watakila amfani da shi ne da mutane ba sa yi.
Na'am.
To jan hankali na farko shi ne muna jan hankali akan iyaye masu ‘ya'ya. To ‘ya'ya amana ce wanda Allah ya ba mu iyaye, kuma kyauta ce wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba ma uba da uwa. Sannan ya ɗora musu kuma wasu nauyuka da wasu haƙƙoƙi waɗanda ya kamata iyaye su sauke akan wato ‘ya'yansu.
Na'am.
Matsalar mu duk inda aka shiga mu ake samu da wasu abubuwa da ba su dace ba. Sannan mu ne muka fi kowa kamar yawa. A duk inda kake za ka ga kamar al'ummar musulmi ta fi yawa, musamman a irin wannan arewacin da ake. To yadda kuma muke da yawa da kuma yadda muke da ‘ya'ya da yawa, haka kuma sakacinmu yake da yawa. Akwai abubuwa da muke sakaci da su waɗanda ‘ya'yanmu sukan dawo su zamanto kamar sun fi ƙarfi, sun fi ƙarfinmu. Wanda kuma wannan sakaci ne ina gani da ganganci. Sau da yawa za ka ga wasu iyaye suna rubutawa malamai ko a wajen tafsiri a taimake su da addu'a akan ‘ya'yansu.
Ƙwarai da gaske.
To babu abin da ya jawo miki wannan har kike neman sai an ma ɗanki addu'a, sakaci ne irin naki.
Na'am.
Wanda babu malamin da ya kai ki kusanci da Ubangiji akan ɗanki, kin fi kowa kusa da Allah wajen in kin yi addu'a akan ‘ya'yanki Allah ya amsa, kin fi kowane irin malami. Haka nan uba ya fi kowane irin malami ya yi addu'a akan ‘ya'yansa Allah ya amsa masa.
Na'am.
To amma ya aka yi iyayen suka yi sakaci ta yadda zai zamanto ‘ya'yan wai sai an kai ana roƙon wani malami ya addu'a sannan ‘ya'yan nan su shirya. Bari in ba da misali wadda zai fi kama hankalin mutane watakila ta yadda kusancin ɗa yake da uwa da kuma kusancin ɗa yadda yake da uba. Lokacin da aka haifi yaro ko aka ɗiga halittarsa a cikin mahaifar uwa, daga jininta yake tsotsa, sannan shi kuma daga maniyyin uban ya fito. Sannan in an gina halittarsa aka yi masa halittar nama da komai, akan haɗa connection tsakanin cibiyar shi da na uwa. Ta nan yake cin abinci, ta nan yake shan numfashi, ta nan jininsa yake gudana, ta nan zuciyarsa in ta fara motsi da duk abin da ka sani. Wannan connection ɗin Allah ne ya yi shi. Don haka ta nan banda zaman ta kenan, banda zaman ɗan ko zaman ƴar a cikin cikinta, har jijiyar da take haɗe da jijiyar cikin uwa da ita da yaro suna haɗe, wanda in ta ci abinci zai iya samu. Connection ɗin ya wuce wasa.
A zo ga watanni 9 tana jin yana motsi a cikinta. Mallakar ta ce wanda Ubangiji ya mallaka mata ya ce wannan na baki shi kyauta. Kuma har aka kai matsayar da za a yi naƙuda a haihu. Lokacin fa da yaro ya haifu ko yarinya aka haifo ta, sai an samu wata reza ko wani abu an gutsire alaƙar da take tsakanin uwar da uba, ai da ɗan.
Da ɗan da mahaifiya. Na.
Sai an yanke wani abu sannan ake iya raba su.
Ƙwarai kuwa.
To wancan ɗin an yanke robar ko jijiyar da ta haɗa su. To kuma yaron ba zai iya rayuwa ba sai ya ja nononta. Har yanzu connection ɗin bai ƙare ba.
Ƙwarai kuwa.
Daga wannan gurin da ta waccar hanyar yake cin abinci aka gutsire ta, to sai aka sake ɗauko shi aka dawo da shi kuma ta nononta ya rinƙa sha.
Na.
Wannan uwar tana da tasiri.
Ƙwarai.
Ya kai matsayin da yaron zai sha nono, ya yi duk waɗannan abubuwa har ya kai matsayin da baya buɗe idanu zai fara buɗe idanu, ya kai matsayin da baya iya ɗaga hannu zai fara ɗagawa, ya kai matsayin da baya iya shura ƙafarsa zai iya shurawa, ya kai matsayin da in an yi magana baya ji zai fara ji, ya kai matsayin da in an masa waƙa, in an masa wanka za a yi masa waƙa, uwa ta dawo kamar hauka hauka tana faɗan wasu kalmomi shi kuma yana murmushi. Duk wannan connection ne. Har aka kai matsayin da wannan yaro ko wannan yarinyar ya kai an yaye shi, har yanzu ba a rabu ba, za ta ɗauke shi ta manna shi a jikinta, yana shan ɗumin jikinta an masa goyo. Haka ake har ya kai matsayin da za a yaye shi ya fara tafiya. Idan Allah ya sa wata uwar ma ƙazamiya ce bata iya kwalliya a gida ba, sai in za ta fita anguwa take yin ado, to duk lokacin da ya ga ta yi wanka za ta sa kaya, zai fara ce mata da shi za a tafi. Kuma idan ta kuskura ta fita ba a tafi da shi ba, to zai bi ta a guje har sai an sa wansa ya ɗauko shi yana kuka saboda baya son rabuwa da uwarsa.
Haka ne.
Yanzu wannan uwar da Allah ya mata wannan baiwar, ita ne take neman addu'a wai Allah ya gyara yaron nan. Yaron da ya ce ba zai iya rayuwa ba sai da ke.
Ta.
Idan da za ta zo sallah misali, mayafin da ba ta yin amfani da shi ko zanin da ta ɗaura saboda ko tunanin najasa, za ta cire shi ta saka wanda za ta yi kayan sallah, ta yi alwala ta yi sallah. Shi fa wannan yaron ko wannan yarinyar zanin yake ɗaukowa shi ma ya rufa yadda uwarsa ta yi mayafi.
Kuma ya sallah.
Kuma idan ta yi ruku'u ya sunkuya, idan ta tafi sujjada shi ba ya sujjada.
Haka ne.
Saboda tsabar connection da Allah ya haɗa cewa dukkan abin da za ta yi a duniya zai ɗauka yaron nan.
Haka.
Wannan shi yake nuna maka cewa duk abin da wannan uwar za ta aikata yaron zai, in fita ne za ta ce sai ya bi ta, in ban ɗaki ma za ta je sai ce sai ya shiga. Duk inda za ta shiga, in sallah za ta shi bai san sallah ba, amma tun da ya ga uwarsa tana sunkuyawa tana kawo goshi ƙasa, shi ma sai ya yi.
Shi ma zai yi.
Saboda tsabar connection ɗin da Allah ya haɗa. Sannan yanzu saboda sakacinmu, wai yanzu ƴaƴa sun fi ƙarfin iyaye da gangan ne. Ibn al-Qayyim ya ce wallahi ke ce uwar banza, wallahi ke kika lalata ƴaƴa. Wannan connection ɗin da Allah ya haɗa 99% duka na ɗan a wajen uwar yake.
Haka ne.
Ta yaya yanzu yaron ya zo baya jin magana? Wannan sakaci ne. Kuma ina gaya ma iyaye wallahi sakacin suka yi. Wallahi sakacin suka yi.
Na'am.
Shi yasa yanzu za ka ga duk wannan connection ɗin sai a kori yara da magariba a ce su fita waje. Ko a koro su ma a gida a ce duk su fita. To me zaki? Yaron da baya son rabuwa da ke. Kuma dama kaga na zo da wannan takardar farasal?
Ƙwarai da gaske.
To yadda kaga wannan takardar farasal haka kwakwalwar yaron take lokacin da aka haife. Zan Allah haka ya faɗi. Ya ce ke uwa ko dai ki rubutu ya kama kwakwalwar ya zamanto ba zai iya rabuwa da abin da kika rubuta ba na tarbiyya, ko kuma ki bari farar takardar nan wani ya zo ya yi rubutu. To wannan shine abin da muke. Ya kai shekara 7 misali za a sa shi a firamare, to a lokacin kike sake yaron ya je ya ɗebo abokan banza, ya yi hulɗa da wancan, ya haɗa wancan da wancan. Ke duk abin da Allah ya miki da kai uba duk abin da ya ma kun yi sakaci. To abin da muke so mu isar shine mutane su sani ana fasatar 'ya'ya saboda sakacinmu, kuma ana satar 'ya'yanmu a mai da su inyamurai, Ana satar ‘ya'yanmu a mai da su wasu abun nan, a kai su wasu jihohi can wanda ba har ma su tashi da yaranmu.
Haka ne.
Saboda sakacinmu da yaran can suke tashi.
Da yaran can.
Saboda sakaci, don haka muke jan hankalin iyaye su kula, su ja ‘ya'yansu a jikinsu. Ba sai an zo kuma yanzu ana neman to ya za a yi aje a ɗebo kaza, ya za a yi aje a ɗebo kaza, ya za a yi kaza. Sakacinmu yana sa haka. Kuma abu uku ya kamata mu kula da su, da addini, da ilimi, da sana'a.
Na'am.
Su ya kamata a ɗora yaran nan a kansu. Wanda ya ilimi ba zai gudu ya bar iyayensa ba. Wanda yake da sana'a ba zai bari ya shiga shirman banza ba. Wanda yake da abin nan, wato abin nan sana'arsa ko iliminsa ko addini ba zai rabu da ubangijinsa ba. Saboda haka muna jan hankalin iyaye. Idan ka lura yanzu misali da aka zo aka ce wancan lokaci an yi zanga-zanga, za ka ga abin da bai kamata ana ɗaukan sa ma ana ɗaukan sa. Kaga ana fasa slab wanda mutane suke takawa suna tafiya dan kada su faɗa lambatu.
An fasa an cire
Shi aka zo aka fasa, ina al'ummar take? To me to al'ummar da me zaka taimaki al'umma idan kai wannan? Tunda inda take dan takawa ta tsallaka ta yi tafiya, yanzu ka zazzare su, ka cire slab din, ka cire, ka faffasa shi, ka cire rodin.
rodin.
Me kai wa al'ummar ka? Tsakani da Allah. Idan an gina wani abu dan a gina wasu masu sana'a ko dan a taimake ku ku matasa, to kun fasa gurin kun ɗebe. Yanzu akwai wani gurin menene a can Kano wanda aka ce an fasa shi, na gani a wancan lokacin, cibiyar koyar da abubuwa wanda har ma cewa ake ko arewacin ita ne ta biyu ko ta ɗaya ne, wani abu dai bai kama da haka.
Cibiyar koyar da kwamfuta. Ita ne ta farko ma.
To in ta ce ta farko yanzu an fasa ta, to shi kenan taimakon al'umma aka yi, kuma matasanmu ne. To shi kenan mu yanzu ɗan kayan ma da muke da shi sai mu lalata shi. Yanzu wannan abun ya sa an samu talauci da yawa wasu ko?
Ƙwarai da gaske malam.
Wasu ko ina jin har yanzu ba a gama shari'ar su ba.
Ana kai.
Ba a ci gaba ba. To saboda haka duka wannan gayyar tamu ce. Kuma wallahi ina gaya maka duk wannan da sakacin iyaye ba wanda zai zo ya maka tarbiyyar yaro. Wanda Allah wasu mutane su ta zargin gwamnati ko wani waye-waye da sauransu. Amma da Allah ya ba da yaro bai kira, wala bai kira gwamnati ba, kawai uban ya kira da uwar ya kira. Wallahi bai kira su ba, sai ka tsaya ka gyara naka. Sai ka tsaya. Saboda da Allah ya tashi cewa ya allazina amanu sai ce ku anfusakum, ku tseratar da kanku, sai ce wa ahlikum, da iyalanku. Waye ba umarnin ya tseratar? Ai ba gwamnati ya kira ba. Da uwa da uba ya kira. Sannan annabi ya ce kullu mauludun yuladu alal fitra, duk wani ɗa da ka sani an haife shi akan addini. Ni Allah haka ya faɗa, ya ce ni na halitta shi amma da addini na halitta shi. Amma da ya tashi wajen lalacewar yaron sai ce illa anna abawahu, sai ubansa da uwarsa ko su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi.
Iyaye.
Gwamnati bata shigo gurin ba, ko ta shigo? Bata shigo ba. Kai ɗin dai uwar, ke ɗin dai uwar, kai ɗin dai uban, duk abin da ya faru akan waɗannan yara da ake kallo wanda suke yin ba daidai ba, wallahi laifin na iyaye. Daga cikin haƙƙin ma an ce ko aure ne baka yi masa ba, in akwai yadda za a yi ka masa, ka ƙi yi, to idan ya zina kana da kamashi. Wannan jan hankali ne ga iyaye, ya kamata iyaye su sani duk abin da 'ya'yansu suke aikatawa za su ɗauki kamasho na zunubi, na laifi, za su ɗauki nauyi akan wannan. Wannan kenan, kada mu cinye lokacin. Na biyu, cututtukan da suka damu mutane a wannan al'umma, ga maganin su a nan.
Na'am.
Maganin fa shine istighfari, shine tuba ma Allah. Bari in karanta wasu abubuwa ka ji yadda annabi ya faɗa cikin hadisinsa ingantacce.
Na'am.
Yace duba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Ma dalla da wadda a cikin takaddarsa ranar tashin alkiyama ya samu istighfari mai yawa. Ba dalla da wannan mutum, annabi ne yake ba dalla da.
Na'am.
To wataƙila wani shi damuwarsa duniya ce ba lahira ba, tunda yanzu mun ce lahira ne. To a duniyar ma ga abin da manzon Allah yake faɗi.
Na'am.
Kafin mu je na duniyar ya sake cewa Man ahabba an tasurrahu sahifatuhu falyuksir fiha min al-istighfar. Wanda duk yake son takardarsa ta aiki ranar tashin alkiyama ta faranta masa rai, ya yawaita istighfari. Sannan yake cewa man arada istinzalu rahmatillahi ta'ala, wanda yake son Allah ya saukar da rahama a kansa, fa alaihi bil istighfar. Annabi ya ce na umurce ku da istighfar. Kana son rahama ta sauko maka? Kana son tausayin Allah ya same ka? To kai yawaita istighfari.
Na'am.
Saboda Allah ya ce wastaghfirullah inna Allah kana ghafurar rahima.
Na'am.
Sai ya ce wa man arada magfirata dhunubihi, wanda yake son a gafarta ma zunubansa, a yafe masa su, fa alaihi bil istighfar. Na umurce shi da istighfari, saboda wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillah ghafurar rahima.
Na'am.
Sai sake cewa wa man arada al-amna wal aman, wanda yake son zaman lafiya da aminci kullum ba shi da tashin hankali. A yanzu muna cikin tashin hankali.
Ƙwarai da gaske.
To ɗaya maganin kenan, wannan ya shafi duniyar mu yanzu, waɗancan duk sun shafi lahira ne.
Na'am.
Wanda duk yake son aminci, al'amnu, zaman lafiya a ƙasa, zaman lafiya a gida, zaman lafiya a ko'ina, wal aman da samun amincin Ubangiji, wa daf'il bala, kuma yana son a tunkuɗe masa bala'i. A yanzu muna cikin musifar da bala'i.
Ƙwarai kuwa.
Wa shururi, yana son a tunkuɗe masa sharrance-sharrance, yana son a tunkuɗe masa wal fitan, a tunkuɗe masa fitina. Kaga duk muna ciki.
Ƙwarai kuwa.
Manzo Allah ya ce fa alaihi bil istighfar. Na umarce shi da istighfari. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Ba za mu musu azaba ba kana cikin su. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ba za mu musu azaba ba kana suna istighfari. Da rashin zaman lafiya, da bala'i, da sharri, da fitina, duk waɗannan azaba ce.
Ƙwarai da gaske.
To duk wanda yake son a tunkuɗe masa waɗannan abubuwa ya ɗauki waɗannan abubuwa yi.
Na'am.
Sai ya ƙara ya ce, wa man aradar ar-rayyi wal khisba wa nuzul al-amtar wal ghais al-midrar, wanda duk yake son samun ƙoshi, Allah ya rinka ƙosar da shi, ya bashi abinci ya rinka ƙosar da shi, ya bashi al-khisba, wadata ta abinci, ta arziki, saukar da ruwa.
Na'am.
Zala ya ce fa alaihi bil istighfar. Muna ba da magunguna ne, wannan musibar duk muna cikin ta. Kar mutane su sake ga abin da za su yi nan, in dai suna son wannan abin ya faru da abin da suke son ya kau, to su ɗauka.
Na'am.
Ya sake cewa wa man arada nama'al amwal, wanda yake son dukiyarsa ta bunƙasa, ta bunƙasa ba ta rinka bunƙasa kawai, ta cika tana batsewa.
Na'am.
Wa kasratan nasal, yana son yawan ƴaƴa. An gane? Wa salahal ahwal, yana son halinsa su zamanto sun yi kyawu, sun zama gartattu. Wa barakatal arzaq, yana son arziki ya zama mai albarka.
Na'am.
Wa simar, yana son ƴaƴan amfanin gona su zamanto suna da yawa, yana son haka. Fa alaihi bil istighfar.
Duka.
Wallahi manzo Allah ya ce kai istighfari kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kai istighfari.
Na'am.
Jama'a an ba mu magani ko ba ba mu ba?
An ba mu magani.
Kowa ya daina kuka, ya daina kuka yana fitowa, ya kama wannan, ya zama ko da daddare ko da rana ko tafiya kake, duk inda kake shiga wannan abun kai tai. Ka daina ma maganar wai adadi zaka miliyan 1 ko a no, kai tai kawai.
Ba ƙaidi.
A kai tai.
Na'am. Na'am.
Yace wa man arada siha, wanda yake son lafiya, to fa
Na'am. Lafiyar jiki.
lafiya ta jiki wanda yake son ta, wal quwwa da ƙarfi, ya zamanto ba malalaci ba, wal afiya, ya samu lafiya cikin jinin jikinsa, was salamata, ya zama ya kuɓuta min al amradi daga dukkan cututtuka, wal aubi'a, Da abin da ya shafi annoba, ko ta zo ba za ta kama ka ba.
Mm.
Manzon Allah ya ce fa alaihi bil istighfar. Na umarce ki da yin istighfari.
Mm.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin.
Na'am. Mm.
Wa man arada al hayata at-tayyiba, wanda yake son yayi rayuwa tsarkakekkiya ba damuwa a cikinta, komai nasa na halal ne, ba damuwa a cikin tsarkakakkiyar rayuwa yake son yayi.
Mm.
Wa sa'adatar duniya, ya cimma duniya, ya cimma duniyar gaba ɗaya ya same ta, yana son haka.
Mm. Na'am.
Wal akhirah, har ma da lahira.
Na'am.
Fa alaihi bil istighfar. Zalla yake na umurce shi yayi istighfari.
Na'am.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Amma ana nufin ana son kai tazalluli, shine kai kaskantar da kai
Na'am. Lokacin istighfar.
lokacin istighfar da bayan kayi istighfar.
Na'am. Na'am.
Ina jin dukkan matsalolinmu sun shiga cikin wannan.
Suna nan ƙwarai da gaske.
Wannan magani ne wanda manzo Allah bayar. Jama'a magani ne, duk mai sauraron mu yana ji.
Sadidan.
Magani ne sadidan daga Alqur'ani, daga sunnar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba wani mai zuwa ya zo ya ce maka a wani hadisi da ifi, wani ba wannan ma a ciki.
Ga nasin Qur'ani.
Nassoshin Qur'ani ne suke magana.
Mm.
Saboda haka ya jama'a mun ba ku magani. Yawa.
Na'am.
Idan mun mutu ma mun bar ma duniya abin da zai mata amfani.
Wannan sadaka ne.
Wallahi ko mun mutu mun bar ma duniya abin da zai mata amfani, sai dai in al'umma ta ki.
Mm.
Mu kan mun gwada kuma mun gani.
Allah ya saka. Na'am.
Manzon Allah ya faɗa, mun kuma yadda, kuma mun aikata, kuma mun gani, kuma mun ga biyan buƙata.
Alhamdulillah.
Hatta a jikinmu muna jin abubuwa.
Na'am.
Wallahi tallahi duk wanda ya imani da Allah ya ɗauki waɗannan abubuwan ya kai, wallahi zai ga rayuwarsa ta canza.
Na'am.
Wannan shine abubuwa guda biyu da za mu buɗe da su.
Na'am.
Da haka mutane lalle ne su kama kuma su yi, ba wai ji kaɗai ɗan adam ya tsaya kawai ya ce a yau kam an ce kaza ba kai ba, ba inda zaka je.
Mm. Na'am.
Abin na aiki ne, na yi ne, ba na ji ne a yi shiru ba.
Na'am. Mm.
Wallahi mutum sai ya tashi ko cikin dare ko da rana ko da yaushe, in dai baka da wani abu kai ta yin istighfari, wallahi sai ka ga canji a cikin rayuwarka. Allah ya taimake mu.
Allah saka da alheri. To malam, wannan maudu'i fa yana da matuƙar muhimmanci, dan tuni wani turo da tambaya kai tsaye. Yana mai cewar wani istighfari ne mafi muhimmanci ya fi dacewa to mutum ya riƙe ya riƙa lazumi da shi.
Shi ne astaghfirullah wa atubu ilayh.
Na'am.
Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Na'am.
Ya riƙe wannan kawai ya tafi.
Allah saka da
Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ya fayi su da nutsuwa.
alheri. Ba dirbi ba.
Yawa, ba wai biri-biri kuma kana buƙatar ka tara su wai da yawa, ka fito ka ce wa mutane ka yi miliyan kaza.
Mm.
Wannan in kai wasa shedan ne yake so ya bata maka. Kai ta yin su kawai kai da Ubangijinka.
Malam, a nan a wannan babin kan
Astaghfirullah wa atubu ilayh. A nutse da kwanciyar hankali, ba tare da gaggawa ba, ba tare da haɗe wasu harufa ba, ba tare da kana fitowa kawai zo kana cewa mutane na yi miliyan kaza.
Na'am.
Shirme ne. Ni da kake gaya min kayi miliyan kaza, nawa zan baka?
Mm.
Ba na iya kawo maka lafiya, ba na iya kawo ma arziki, ba na iya yayi maka bala'i, ba na iya baka zaman lafiya, ba na iya wadata ka. To dan me ma za ka gaya min? Ina ruwanka da ni? Ka je kawai ka gaya ma Allah, da shi kai da shi za ku kai ikhlasi, kai dan Allah.
Mm.
Wannan shine nau'in.
Yani ba dai ba adadin ba da adadin ba ne matsala.
Ba adadin ne matsalar ba, ikhlasi da komawa zuwa ga Allah shine.
Ikhlasi. Mm. Na'am.
Ai wannan yasa zan faɗi wata magana.
Na'am.
Mutane suna jin ana faɗan addu'o'i a ce wani sahabi yayi kaza, a sai mutum ya ɗauka wai idan yayi shi ma zai samu wannan abu.
Mm.
A sai ka saka ikhlasi irin na yadda sahabban suka yi, kuma sai ka yi dan Allah, kuma sai ka ɓoye dan Allah, ka yi liwaji illa, sannan kake iya samun wannan.
Mm. Mm.
Misali, wani sahabi yana tafiya, na karanta wannan a cikin shirin Kasan Addininka.
Mm.
Wani yana tafiya cikin daji, sai ga zaki
Na'am. Mm.
ya fito,
Na'am.
ya kwana bai ci abinci ba, zaki yana son zai cinye wannan mutumin.
Ba makawa ya gan shi ya yi wa kansa.
Mm.
A lokacin ne ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka juyar da shi daga bari na.
Na'am.
Sai zakin ya tris sai ya koma. Mutumin ya tafi. To yanzu dan ka samu Allahumma hawwilhu alaina shi lana misali wannan sahabin abin da ya faɗa kenan in ka ji sai ka ce baka da ikhlasin da shi yake da shi ba za a karɓa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka abin da ya kamata shine ikhlasi. Annabi ya ce ba abin da nake jiye muku tsoro a ƙarshen zamani da'aful yaqin.
Mm. Mm.
In faɗa kuma ba ku da yaƙini akan abin da na faɗa. Wannan nake jiye muku tsoro. Za ku yi ta faɗa ba za a yi ba.
Mm.
Saboda kuna da raunin yaƙini. Wani ma cewa zai mun ji malam ya ce kaza bari mu yi mu gani. Yanzu kamar ma Allah da ni da duk gwada mu yake.
Mm.
Ya ɗora abin ma akan gwaji ne bari mu yi za mu gani. Daga wannan ka lalata komai.
Ƙwarai da gaske.
Daga lokacin da ka zo kana roƙon Allah amma kana tsammanin ba za a karɓa ba, ka kashe kanka.
Mm.
Allah ya wuce wannan ka masa mummunan zato, rahimun ne wasi'ul maghfira ne.
Na'am.
Yana da yalwatacciyar gafara. Saboda haka kayi da yaƙinin kawai zai biya buƙatar. Yaƙinin nan ana buƙatar sa ƙwarai da gaske shine ikhlas.
Na'am.
Kayi dan Allah.
Allah
Astaghfirullah wa atubu ilai.
Na'am.
Ka riƙe wannan kawai. Akwai anwa'ul istighfar wala Allah shiri na gaba ma kawo su.
Allah ya saka da alheri. To masu sauraro lokaci domin ku a halin yanzu 07068642263 ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Sani Musa Kamala ba da ne gari ku da gwai da Sheikh Adamu Muhammad da Kwaron.
To muna godiya sosai.
Malam gaskiya Allah ya saka da bara wannan hakan.
Na'am.
Yawwa gaskiya ga tambaya na ko kyan kunne zan cewa malam yayi mana da Allah kan game da wannan gaba da yan siyasa dai da iyayen duka.
Mm.
Malam dai ga dai abun da yake faruwa kwanan nan hanyar malam Sidin nan. Wallahi nace ga malam an zo an share fili yan siyasan nan akwai wani abincin da ya gurbace. Wallahi sun zo suna tarawa suna kona wallahi har ƙarfe 2 na dare wallahi talakawa suna nan tare a gurin kuma wallahi jami'an tsaro suna hana su kuma ga shi ya gurbace amma wasu masu kyau ne fa. Wallahi nace ga duk wannan sanan da ake ji wallahi su kuma konawa masu ke. To wasu wanda suka dan samu da daraja wallahi nace gama wallahi wani da yake fara har kwana 4 5 ma ana dafa kuma ba abun da yake yi a gidansu wallahi suna ci. To kuma amma konawan ake. To kaga ko talakawan aka raba kaga ai za su dan rage wani abu. To shine tambaya na wai jan kunne na biyu kuma zan fara malam yayi wa iyaye.
Amma mm.
Akwai yara kanana kanana ba suna riƙe da MP irin na MP na fijikan nan.
Mm.
Wallahi suna kunne da MP nan suna darawa ka suna iyayen suna kallo har iyayen ma wasu kan ma suke saya suna ba yara.
Na'am.
To don Allah jan kunnen da malam ya nake son yayi wa iyaye don Allah wannan abu wai har ana cewa wai hada da sarki ko zai hana wannan abu. To gaskiya to abun da ya gashi nan kuma iyaye ne kai.
Mm.
Amma don Allah malam ya ji jan kunne wa wannan mutane don Allah sai
Amma kafin ka sauka ka ce shi abincin ya lalace ko ba ka faɗa ba?
a ba lala ake wasu gashi nan sun ɗauka sun je suna ci ko ba lalacen ba gashi nan ko ba abun da yake faruwa da su.
Amma hujjan da ka bayar cewa an ce gwamnati ta ce abincin ya lalace haka ne?
Wai haka take wai.
To tunda haka ne bari za mu ji a cikakken amsa goma malam da mun gode. Akan kalla ga wannan ya kawo mutuwa guda biyu.
Eh to maganar jan hankalin ƴaƴa ko iyaye akan ƴaƴansu da shi muka fara.
Mm.
Saboda haka Allah kiwo ya ba wa mutane kuma dole su zamanto cewa abin da aka ba su kiwo Allah zai tambaye su na ƴaƴansu.
Ƙwarai da gaske.
Wannan haƙƙi ne da amana kuma a kansu.
Mm.
Abin da ya magana kuma na batun abinci wannan ban da wata masaniya ne akan.
Na'am.
Ban san komai ba a kai, ban san kuma ana yi ba.
Na'am.
Kuma bana magana akan abin da ban san shi ba sai na sani.
Na'am.
Don ban san wannan ba.
Na'am.
Saboda haka ba zan iya cewa komai ba yanzu akan wannan.
Mm.
Ya dai faɗa kuma ni ban sani ba.
Mm. Na'am.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah ya saka.
Cewa ana ƙona abinci ko ana zubarwa wallahi ban san da wannan labarin ba.
Mm.
Yawwa. Almuhimmu yana buƙatar sai an yi bincike kafin a ce za a yi magana.
Mm. Ƙwarai da gaske kafin a ba da martani. Na'am.
Ba ni da magana akan wannan.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka. Assalamu alaikum, barka da shigowa.
Wa alaikum salam, Sani Musa Gamaliya kai da Malam Adamu Muhammad da sai ina muku fata alkhairi.
To mun gode, wa ke magana?
Da wata mai magana Alhaji Adamu mai shago daga Bokiro a nan karamar hukumar Dukku. Gaskiya malam muna godiya faɗakarwar da kake wa jama'a.
Mm.
To Allah sa yi amfani da abin da ake yi.
Amin ya hayya qayyum.
To ga tambaya na kamar haka. Malam, kamar mun mutanen karkara, kafin yanzu amfanin gona yana ta nuna.
Na'am.
Yanzu wala misali kamar in mutum zai iya cire zakka ne ya ba mata irin tsoffin matan da ba su da wayan da suke taimaka musu ko rigaja haka da sauransu. A misali mata dai tsohuwa haka mutum zai iya cire zakka ne ya ɗauka ya bata. Malam, Allah ta tafi lafiya, na gode.
To zaka ji ansa insha Allah.
Nau'in sadaka Ubangiji sifofin ya ambata. Yace innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Idan tsohuwa tana cikin fakirai, tana cikin mabukata, babu laifi a bata, hasali ma haƙƙi ne a bata.
Na'am.
Kuma musamman ma akwai mata da mazajensu suka mutu suka basu, waɗanda ake kira armala ɗin nan. Kuma manzo Allah ma cewa yayi wanda yayi aiki dan fitar da ita daga cikin damuwa, to ana ba shi ladan jihadi.
Na'am.
Dan haka irin tsofaffin da suka zamanto sun galabaita babu masu kula da su, za a ba su. Kai ko da ma tana da masu kula da ita amma ba su da ƙarfin da za su kula da ita, za a ba su. Zakkar buƙata ce wacce Allah yake da ita in an fitar da ita a wadatar da waɗanda suke mabukata. Wanda duk bai zama wajibi akan ka ciyar da shi ba, to za ka ba shi wannan zakkar.
Na'am.
Misali uwa wajibi ne a ciyar da ita, ba za a bata zakka ba don ita ba miskiniya ba ce a wajen mawadacin ɗanta.
Na'am.
Haka uba, haka matarka, haka ƴaƴanka ƙanana wannan da ba su balaga ba. Waɗannan su ne ba a ba su zakka.
Zakka, na'am.
Amma su kuma wajibi ne sai ka ciyar da su, wajibi ne su. Amma sauran wani ƙaninka, wani wanka wadda duk shi ma ya balaga baka da haƙƙin wannan, dan ka cire zakka ka bashi ba laifi ba ne. Hasali ma manzo Allah cewa ka ba da ita wannan sadakar mu makusantanka, domin ita nauyi biyu take ɗauka. Na farko tana karɓar ladan sadaka, na biyu kuma tana karɓar ladan sada zumunci.
Na'am.
Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata a ce an yi, Allah kuma ya taimaka. Na'am, sai dai jan hankali da za mu yi akan wannan ɓangaren da ya magana. Wato su ‘yan adam musamman na wannan zamani, duk inda Allah ya shimfiɗa abu ko annabi ya shimfiɗa abu, to sai an samu maƙaryata. Akwai masu ƙarya. Yanzu kaga akwai mata da suke ɗaukan hayan yara, suna tafiya da su, sai ta zo ta wuni da gangan ta cin abinci ko tana da ta su kurkuce.
Haka.
Mun sha ganin irin wannan kuma mun yi bibiya, muka samu ƙarya ne.
Na'am.
Can da asar sai ka ganta da yara biyu ko uku, hayan su ta ɗauko. Inda za a ba ta sadaka a bibiye su sai a samu suna dariya, irin kamar sun mai da kai wawa ɗin nan.
Sun koma.
So ka ba su sai su je su raba kuɗin. Mutane suna da munafurci iri daban-daban, kamar yadda na taɓa ga ya faɗa nan cewa mai bokitin masa fa muka samu muka saya muka ce a ba mu yara. Wai ashe idan an ba su su kuma suka sha kwana sai su sake tara basar a bokitin sai su ci gaba kuma su je su samu wani. Wai wannan Masar sai ka samu mutum sama da 20 sun saye ta. Kuma da almajirai yara ake haɗawa ake wannan munafurci. Ko da yake da wasu yara za mu iya cewa ba almajirai ba, domin ba wai dole ne duk waɗanda ka gani suna bin masu Masar na almajirai ba ne, ba haka lamarin yake ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda na san almajirancin kuma na yi, saboda haka na san abin da yake faruwa. Wasu yaran da iyayensu suke ɗaukan kwano suke yin abin da suke. Su haka kuma su karan kansu wasu matan za ka ga sun ɗauki hayar yara, suna yawo da su a gari. Wata ma zuwa take can gefe ta zauna sai ta tura yaran. Irin munafurcin da ake a Makka, haka kuma yanzu aka dawo ake yin su a nan. A Makka ana tafiya da yara, wata mace ce za ka ganta a zaune a inuwa ta ɗaure hannun yaro haka, yana zaune a bakin titi, an sauko daga haramin Makka, yana cewa a bashi fi sabilillah. Daga an miƙa masa riyal ɗaya sai ta zo ta karɓa, sai ta koma ta je ta zauna. Haka ake bautar da mutane.
Subhanallah.
Waɗannan duka irin su ne ga su nan. To saboda haka su ji tsoron Allah. Amma kai da zaka bayar, kawai ka bayar tsakaninka da Allah ka rabu da su. Amma su muna jan hankalinsu akan cewa wallahi idan ma an ba su akan wannan niyyar, wallahi ba Allah ba zai wadata su ba. Don daidai yake da hadisin da Riyadul Salihin ne ya kawo cewa man fataha babal su'al fataha Allahu babal faqr. Wanda ya buɗe ƙofar roƙo ta irin wannan hanyar, to Allah ko zai buɗe masa ƙofar talauci, ba za su wadata ba.
Allah ya sauwaƙa.
Allah sauke.
To ga wata tambaya nan wanda ke cewa wato mutum ne yake neman mata.
Na'am.
Shin matarsa za ta iya ƙin amincewa ya kwanciyar aure da ita?
To gaskiya wannan tambaya tana da ɗan wasu kudunduno a ciki. Amma dai Allah ya sa waɗanda suka tura tambayar suna jin mu.
Amin.
Don turawa aka yi. Na farko bai kamata ya nemi mata ba. Wajibi da ya nisanci mata tunda yana da mata.
Na'am.
To amma a irin wannan zamanin akwai wasu abubuwa kuma da ake gudu na misalin ɗaukan cututtuka.
Na'am.
To kaga idan an dubi cewa matarsa ce ya neme ta ka ce mata taki, to zai yi wahala.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma matarsa ce ka ce mata ta yadda ya ɗauko wata cututtuka ya zuba mata, nan ma kaga matsala ce.
Ƙwarai da gaske.
Kaga tambayar tana da wani abu daban. Amma abin da muke so shine waliyai su shiga harkar, a kira shi, a kira ta, a kira wakilinsa, a kira waliyinta, a yi zama a kalli mas'alar. Sannan idan ba su da ilimi sai su saka malami a ciki. Wani bawan Allah zamanin manzo Allah shi ba shi yake neman matar ba, matar ce take neman maza. Sai ya zo ga manzo Allah yake cewa inna imra'ati la tamna'u yadan lamis. Matata ba ta hana hannun wanda ya zo taɓa ta. Kinaya ce yake. Ma'ana duk wanda ya neme ta da zina ba ta hana shi. Sai manzo Allah ya ce masa gharribha. Kalmar gharribha shine ka baƙwantar da ita, ma'ana canza mata gurin zama ta koma inda za ta zama baƙuwa.
Na'am.
Shine ta yaya za a yi a mai da ita baƙuwa? Shine in an sake ta za ta koma gidansu kuma baƙuwa ce a gidan. To sai manzo Allah ya ce masa, ai sai ya ce manzo Allah ina jin tsoron dan ina santa raina zai iya binta, musifar son ta zai dame ni. Sai ce istamta biha, ka je ka ji daɗi da ita a haka.
Ya haƙura.
Eh, ka haƙura. To kaga yanzu a nan lafazin farko shi ne ya saki. Lafazi na biyu ne da ya kawo illar in yayi saki ga abin da zai faru da shi. Sai aka ce to ya ɗauki nauyin jin baƙin cikin haka ya je ya ta yi. To mu a nan ba za mu ba da wannan shawarar ba a haka, amma abin da muke kira shine waliyai su shiga harkar.
Na'am.
Zaunar da su, su haɗa shi da Allah, saboda wannan matar dole ne ta ji tsoro na ana ɗaukan cututtuka ta hanyar zina.
Ƙwarai da gaske.
Wannan da gaske ne, likitanci ya tabbatar, kuma likitanci gaskiya ne a musulunci.
Haka ne. Haka ne.
Sannan a musulunci ma akwai cututtukan da ake ɗauko su daga mace a bawa namiji, ko kuma namiji ya ɗauko su daga wata mata ya saka wata matar. Su ma duka fuqaha'u sun yi maganganu, akwai wanda zaka haƙura, akwai wanda ba za ka haƙura ba, akwai wanda zaka sake. Duka an yi bayani.
Na'am.
To saboda haka idan suna jin mu, abin da ya kamata shine su saka wali, sai su samu malami a saka a ciki, sai a yi zama domin a kare mata mutuntakarta.
Na'am. Na'am.
Kuma sa'annan kaga uban ƴaƴanta ne, wala Allah ba za ta so kuma uban ƴaƴanta ya zamanto haka ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan shi ko me zai hana ya ji tsoron Allah? Ga shi kana da mata kuma kana neman mata har yaushe? Innama bil'atu wahida, ai manzo Allah cewa tsokar guda ɗaya ce, ba su da bambanci. Ba wata mata baka ko fara ko doguwa ko gajeruwa, duk ɗaya suke. Ba wata wanda wai test ɗinta yafi na wani, duk ɗaya suke. Innama bil'atu wahida, haka manzo Allah ya ce tsokar guda ɗaya ce. To me naka a ciki? Illa kawai shedan ya halakar da mutum ya ɗora shi kan wani abin da ba shi kenan ba. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Masha Allah. Sani ga Mariya, barka da aiki.
Mun gode, wa ke magana?
Kana magana da Sani ne daga Kano, Yamal Tuleba.
To ina tambayan ka?
Tambaya ta ga malam, da farko dai ina yi wa malam Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Muna godiya, amin malam.
Allah ya karɓi sanya masa lada a mizani.
Amin.
Amin, muna godiya tare da ku.
Allah ya kara mana, ya kara wa malam tsawon rai da nisan kwana.
Amin, muna godiya. Amin.
Amin summa amin. Na'am.
Tambaya ta ita ce ba,
Na'am.
mutum ne ya samu amfanin gona, ya samu buhu 7. To dama zakka ana cirewa daga buhu 5. To in mutum ya samu buhu 7, to ya zakkar zai kasance?
Yadda zakar za ta kasance shine buhu 7 ɗin sai ya kasa su kashi 10 sai ya cire ɗaya.
Na'am.
Kawai shine abin da za a yi.
Kashi 10 zai kasa dukansu uku.
Ya kasa su kashi 10 shikenan sai ya cire ɗaya.
Mm. Na'am.
Idan buhuna ne yana ganin dukkan su ɗaya kuma gejin su ɗaya, to sai ya gwada ɗaya daga ciki kwano nawa ya ɗauka.
Mm. Mm.
To kwano ɗaya, kwano nawa nan da wannan buhun ya ɗauka zai yi sau 7, zai ga adadin abu. Ko ba haka ba? Misali mu ɗauka cewa buhun ya fitar da kwano 80.
Mm.
Ga kwano 80 zai fitar sau, zai yi sau 7 da su, su ne buhu 7 ɗin ko? Ai zai ga nambar adadin abin da aka bashi.
Haka ne.
Wannan nambar adadin sai ya raba ta 10.
Mm.
Shikenan sai ba da ɗaya.
Na'am.
Shi ne kawai.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Ina muku fatan alkhairi.
Mun gode, wa ke magana?
Adamu ne daga ƙaramar hukumar Kirfi.
To, Malam Adamu, ina amin, ina tambayan ka?
Allah saka. Ba tambaya, amma Allah saka da alkhairi. Muna godiya.
Amin malam, muna godiya mu.
To, mun gode insha Allah. To, ga wani kira nan. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Yawwa, ya gajiya ga maliya.
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga ina?
Muna tare da Umar ɗan agaji da gaskiya.
To, Umar, na tambayan ka ga malam.
Gaskiya ina ma malam fatan alkhairi da ainihin wayar da kai da yake. Tambaya na ya dan taba mini, amma zan ƙara yi muku tambaya game da irin mutanen da za su ɗauki kwano kamar 'yan ƙauye haka, su za su je kasuwa sai su ɗauki roba a matsayin su ‘yan almajirai, sai suna tsayawa a kan
Mm. Sai ka ƙara muryanka fa.
a kamar irin kamar almajirai haka.
Eh.
Yara ne na gida amma sai su mai da kansu wai almajirai.
Mm.
Sai ka ga mutane suna cin abinci sai su tsaya, sai su tara, in sun tara abin da suka tara su kai wa iyayensu. To ina son malam ya ja hankali game da waɗannan, don zamani ya ba wani zai zo zai iya yi wani abin da bai kamata ba. Shi ne ainihin abin da malam ya jawo hankalin iyaye.
To za ka ji amsa insha Allah. Yana magana ne akan irin yaran da
Eh, na fahimce shi da abin da yake sanya kawo misali kamar yara ne da iyayensu.
ya faɗa. Na. Na. Na.
Shi yasa ɗazu na ce maka ruwan da ka gani da roba suna yawo ɗin nan ba dole da a ce almajirai ba ne, ba dole ba ne.
Ƙwarai da na.
Saboda zai iya yiwa irin waɗannan da yake magana ɗin.
Mm.
Kaga dai ba mu je ko ina ba, amma har magana ta sake fitowa cewa yara ne da iyayensu suna fita in sun ga mutane suna cin abinci su tsaya.
Ƙwarai da gaske an samu. Mm. Na. Na.
To shi yana jin tsoron wani wanda yake da burin mugunta ko wani abu zai iya yi ma waɗannan yaran.
Na.
To, wallahi wannan shine kukan da muke yi kullum.
Mm.
Abin da ya sa watakila yaran nan suke fita da iyayensu da komai wahala ce.
Mm.
Ba mamaki babu abincin.
Mm.
Ba mamaki babu abincin.
Na.
Ba yadda kuma iyayen suka iya.
Dole sai an yi haka.
To idan ka ce musu kada su fita, ya za ka yi? Kai ba za ka iya ba su ba. Shi yasa wani lokaci akwai misali za ka ga ko yarinya tana talle, ba duk talle ne idan ka gan shi kawai za ka yi zargi a kansa ba. Saboda wallahi wata ubansu ne ya mutu, kuma duk anguwa ba wanda yake taimaka musu. Kuma taimako na yau da gobe na yau da gobe wani abu ne wanda ɗan adam ba zai iya yin sa ba in ba Allah ba.
Ƙwarai da gaske.
So shi yasa zaka ga wani lokacin uwar dole ta nemi sana'ar ɗan wake, ko ta nemi sana'ar yin shinkafa da wake, ko wani yin awara, ko wani abu mai kama da haka. Saboda ita kanta uwar ba ta son ƴar ta yi talla. Akwai su wanda suke nan, amma bayan da suka iya wallahi.
Mm.
Don ba mai ba su. Yanzu ka san maganar taimako ta zama wani abu daban. Saboda haka kawai idan namiji ya mutu ya bar mace, to kawai ta shiga wahala. Wallahi, ke sa wani lokacin inda zaɓi ne za a ce gara ma matar ita ta yi gaba.
Mm.
To dama kai kake ɗaukar nauyinsu, kuma kai da kake ɗaukar nauyin ka faɗi ka mutu. Sauran mutane ba taimaka musu za su yi ba. Don haka dole su nemi hanyar rayuwa. Dole sai sun ci abinci.
To zai ga 'ya'yan gidan da zaune da ba sa fita yanzu watakila za su yi talle. Kuma akan wannan larurar wani ya zo ya latsa, ya yi abin da ba shi kenan ba wanda Allah baya so, madadin bai taimake su ba kuma bai agaza musu ba. So dole idan fatawa ce dole wadda sai ka kalli yanayin mutane ma tukunna.
Na'am.
Yanzu shi kawai ya gani ne a can, amma abin da ya kasa yi mana, ya bincika gidansu yaran nan wadata ce ta sa su fitowa, ya kamata a ce ya san wannan kafin ya kawo ƙarar su wajen tambaya.
Mm. Ƙwarai da gaske. Sai an tantance haka.
Sai an tantance haka, saboda idan suna da wadata ne suke wannan, to kaga wannan kuma wani abu ne wanda ya zamanto ta'annuti ne ko kuma rena ni'imar da Ubangiji ya musu.
Haka.
Amma sun kwana ba su ci ba, suka wuni ba su ci ba, ya za a yi da su?
Na'am.
Kuma kai mai fatawa, kai malam yanzu da kake magana baka ba su abinci ba, kai ma da ka turo tambaya baka ba su abinci ba, ya kake son mu yi to?
Dole sun fita sun yi gararan ba.
Maganar dole sai an kula da wasu abubuwa, wallahi ba haka kawai ne.
Ah.
Ai da ba a samun wannan, amma yanayi ya kai yadda za a zo a samu.
Ƙwarai.
So kafin mu ce ba zai bai kamata ba sai abin nan. Sai dai hatsarin da yake hangowa kuma yana iya faruwa, domin watakila idan wadda ba musulmi ba kila kuma bai da imani zai iya cutar da su, to wannan kuma zai iya yi ta hanyar.
Ah.
Na ga wani abu ban iya tabbatar ba, wanda haka kawai wani ya fito ko wata ce zan ce ta fito da abinci kawai haka sai yara suka taru kawai suka ta karɓa.
Mm.
Shine sai take magana yanzu ko da guba ce za ta ba su, za su iya ci kuma su mutu.
Haka ne.
To wannan shine ina ganin abin da shi yake jin tsoro, kuma wannan zai iya yiwa.
Mm.
Amma sai an samu mutum maras imani wanda dama yana da buƙatar ya halakar da mutane wataƙila, kuma wanda ba ma fatar wannan.
Mm.
Mu fatan da muke shi ne Allah ya kawo hanyar samun sauƙi ta yadda waɗannan abubuwa za su zamanto da sauƙi.
Amin summa.
Amma lallai lallai kuma akan haƙƙin iyaye kuma ya kamata a ji hankalinsu.
Mm.
Da lallai su daina ƴaƴansu, su daina saki ƴaƴansu kowa duk abin da ya ba su su karɓa. Yanzu akwai yaran da na san cewa ko ka ba su wani abu ba za su karɓa ba.
Mm.
To amma fa su ma suna da halin yin hakan ne. Saboda kila babansu ya tsaya kuma Allah bai jarabce shi da irin wannan abun ba, da haka idan ka musu kyauta ma ba za su karɓa ba. Amma yaron da ya kwana ɗaya bai ci abinci ba, ya sake wuni na biyu bai ci abinci ba, gobe idan ka zo da abinci zai saurari mahaifinsa ya hana shi karɓa.
Ina zai karɓa.
To wannan ita ce babbar matsala.
Mm.
So yanayin ba mu sanya zai zama ba. Amma dai kawai daga ƙarshe ta Abubakar Jazairi ne da ya gama bayani akan riba da banki da sauransu yake to Allah ya saka wa musulmai, Allah ya saka mu al'umma mafita.
Amin summa.
Shine kawai abin da za mu iya faɗi. Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari.
Amin summa amin. Har ila akwai tambaya akan batun istighfari. Wani da ke cewar to ya ce ka yi maganin cewa a yi istighfari kamar yadda ka ɗauki cikin hadisai da kuma nasi. Amma akwai wasu lokuta da aka ware wanda ya kamata a ce ana yin wannan wato istighfarin ne ko a'a kowane lokacin mutum ya samu kansa kawai.
Akwai lokuta,
Na'am.
amma lokutan ba su hana wasu lokutan ba, sai dai a ambaci wasu lokuta don muhimmancinsu.
Na'am. Na'am.
Amma ba wai don in kai a ba wannan lokacin ba bai yi ba.
Na'am.
Misali yanzu ita kanta sallah tana da lokuta iri uku.
Mm. Mm.
Akwai farkon lokaci, akwai tsakiyar lokaci, akwai ƙarshen lokaci.
Na'am. Mm. Haka.
Ai ka ga ba cewa ake wanda ya yi ta a ƙarshen lokaci bai yi ba.
Bai ba. Mm.
Bayan wannan ma akwai na huɗu na ramuwa.
Mm. Na'am.
So kaga kenan ba za a ce cewa a wanda ya yi a wancan lokacin ba a yi ba, amma ana son farkon lokaci.
Mm. Na'am.
Lokacin da ya fi kowanne in istighfari za ka yi kana zaune, babu kamar kafin sallar asuba.
Mm. Na'am.
Domin har a wannan lokacin ne Allah yake tambayan wa yake neman gafarar istighfari in gafarta masa.
Wajen alfijir kenan.
Eh, neman sa ma ake, tambaya ma ake, waye ne?
Na'am.
Shi yasa Allah ya jinjina ma wasu bayin Allah
Na'am.
da ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne cikin dare suke barci, wa bil ashari hum yastaghfirun, da kuma lokacin asuba kafin ketowar alfijir yastaghfiruna suna gafara.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Daga nan aka samu lokacin suhur, wa bil ashari Wa bis suhuri yastaghfirun.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Lokacin suhur suna yin istighfari. Shine lokacin suhur kuma shi ne daga ƙarfe 4 za a iya cewa.
Mm.
Shi yasa Sayyidina Umar idan ya tashi wannan lokacin istighfari kaɗai yake, ba wani abun da yake.
Ba wani tasbihi istighfar.
Ba istighfari kawai yake.
Na'am.
Shi yasa ba malamai da yawa suka kawo shi saboda falalarsa.
Na'am.
Domin Allah ya ambace su ya ce kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashar hum yastaghfirun.
Na'am.
So wannan lokaci ne mai falala wanda ya kamata a yi.
Na'am.
Domin a wannan lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ma tambaya, wane ne zai tambaye ni bashi mai roƙo, wane ne yake neman gafarata gafarta masa, wane ne ke istighfari gafarta mishi dan istighfarinsa.
Mm. Na'am. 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 Mm. Na'am.
So idan ka samu wannan lokaci da har Allah yana tambaya, to wannan lokacin ya fi kowanne muhimmanci.
Mm. Na'am.
Amma sauran lokuta duka, da daddare, da rana, a mota, a kasuwa, a ina ko ina za ka yi istighfari.
Mm.
Akwai inda aka ce a yi istighfari da safe da maraice, waɗannan kuma istighfarin safiya da kuma na yamma.
Na'am. Azkar kenan.
Yawa azkar da istighfari.
Mm.
Ai azkar din akwai istighfari har guda 100 na safe, akwai kuma na yamma su ma 100.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Duka masu ruwaito istighfari sun kawo wannan.
Na'am.
Kaga shi ma wannan lokaci ne wanda aka sa.
Na'am.
Sannan akwai wadda idan ka farka daga bacci,
Na'am.
wadda in an yi addu'ar farkawa daga barci kuma aka yi ma Allah kirari, aka yi masa tasbihi, mutum ya nemi gafara.
Mm. Na'am.
Manzo Allah ya ce za a gafarta masa, inda zai tashi kuma ya sallah za a karɓa.
Mm. Na'am.
So duka waɗannan lokuta ne waɗanda ake istighfari.
Mm.
Idan kuma ka zo gama gari gaba ɗaya, to babu lokacin da ba a yi istighfari.
Mm. Na'am.
Wannan ko da mace tana haila, ko da mace tana jinin nifasi, ko da mutum yana da janaba, kowane lokaci zai iya yi.
Mm. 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 Na'am.
Waɗannan duk an yarda.
Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Ga wani kira nan. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Fari, ina muku fata alkhairi kai da malam.
To barka da shigowa, wa ke magana?
Sunana Babba Yusuf Dumo ne, ƙaramar hukumar Akko.
To ina tambayanka?
Na farko dai ina malam fata alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya.
Ina malam tabiya kuma rasuwa mahaifinsa, Allah ya masa karama.
Amin.
Amin, mun gode. Mun gode.
Wa ga tambaya na kamar haka.
Na'am.
To madalla.
Mutum ne ya rabu da matansa.
Na'am.
Mm.
Sai daga baya bai ci wata ɗaya da aka ya nemi ya dawo da ita.
Mm.
Na'am.
Sai mata da ya biya da daki da kafin ta dawo, shi ne tambayar nawa.
Sai ya biya ta sadaki?
Eh, kafin ta dawo ba.
Mm.
To abin da ake yi shine idan mutum ya saki mace bata gama idda ba ya ce ya dawo da ita, to babu maganar sadaki.
Mm.
Amma yawa inda ake maganar sadaki shine ya sake ta bai dawo da ita ba har ta gama idda.
Tunda wata ɗaya ne. Mm.
To idan ta gama idda a wannan lokacin yana son ya dawo da ita, to sai an sake sabon ɗaurin aure da shaidu da waliyai da sadaki da komai.
Na'am.
Amma yanzu an sake ta wata ɗaya kuma an ce an dawo da ita sai an ba ta sadaki, babu wannan shari'a ce.
Na'am.
Babu wannan dalilin. Saboda haka ta yi haƙuri kawai ta dawo. Ba wani abun da za a bata. Saboda wata ɗaya ne, iddar bata ƙare ba.
Mm. Na'am.
To iddar bata ƙare ba ya dawo da ke, dole ki dawo. Kuma wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik.
Na'am.
Mazajen da suka yi saki su suka fi cancantan su dawo da su matuƙar sakin na kome ne.
Mm.
Wannan shine abin da aka tabbata.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina jin zan ɗauki kira ɗaya, ba mamaki mai ban kwana saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Barka da shigowa. Barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Ahmad ne daga Abuja Yoro
To ina tambayan ka?
Yawwa, tambaya na ina yi wa malam fatan alheri da Sani Musa.
To mun gode.
Muna godiya.
Allah ya saka.
Yawwa, ni kuma tambaya na.
Mm.
Ka yi da sauri, lokaci yana tafi.
Aha. Ni ne na je bikon matana.
Mm.
Bata taɓa yin yaji ba, da na je zan ɗauke ta sai aka ce mini wai idan ta sake dawowa za a riƙe ta, ba za a sake bar min ita ba. Sakamakon wai ban saya mata man shafawa ba.
To kai laifi kenan ai. Tunda kuma baka
Eh, haka ne ka amma
ka To a guje a guje a guje saboda lokaci na.
Yawwa. Tambaya na na biyu kuma.
Wannan ai ba tambaya ba ce, bayani kamar
iyaye. Iyayen da Allah ya albarkace su da jaja. Sannan kuma suke fifita wani akan wani. Idan an ga kai baka da wannan yana da, sai a nuna wannan wanda yake da in an fi da shi fiye da kai, kai kuma sai a mai da kai kamar ma ba a cikin gidan ba, alhali kuma cibiyar duka ɗaya ce. Ina muku fatan alheri.
Mun gode.
Muna godiya, amma yana jin saboda lokaci zaka yi mu bashin tambayar nan wataƙila fa. Akar maka Allah, ban sani ba ko za
Lokaci ya zama abin da ya kamata iyaye su yi shi da su yi adalci a tsakanin 'ya'yansu a gurguje.
Na'am.
Su yi adalci a tsakanin 'ya'yansu kamar yadda ya faru da Nu'man bin Bashir cewa ya fifita wani daga cikin 'ya'yansa, manzo Allah ya ce a'a ba daidai ba ne, kuma manzo Allah ba zai masa shaida akan abin da ya shafi gaushin wuta ba. Saboda haka iyaye su yi adalci a tsakani, da wanda yake da shi da wanda bai da shi, duka a riƙe su a matsayin 'ya'ya, saboda Allah zai yi tambaya akai. Mutum kuma ya je bikon matarsa ba a bashi ba, an ce idan ya bari aka sake dawowa to ba za a bar da ita ba. Wannan ina ga kamar barazana suke masa domin ya riƙe ta da kyau, kuma ba laifi ba ne in sun masa wannan barazana domin ya riƙe matarsa da kyau kuma ya ɗauki wajibin da yake kansa. Kaga ya ce bai mata man shafa ba, kuma yana daga cikin ihsani ka saya wa matarka kayan kwalliya. Yana daga cikin kyautatawa banda ciyarwa da sutura din, saboda mace 'yar kwalliya ce tana buƙatar kwalisa. Da haka akwai buƙatar ka saya mata kayan kwalliya ta rinƙa yin kwalliya, ba wai ka bari ba. Saboda haka a gurguje wannan dai shine abin da za mu faɗi. Muna fatan Allah abin da muka yi daidai ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma sauraro, saboda yanayin lokaci za mu dasa aya anan. Muna addu'an Allah ya saka malam da alkhairi, abin da aka faɗa kuma amfana da shi baki ɗaya. Gudanarwa ta Progress Radio FM Gombe da kuma shi malam da yake ba mu lokacin sa, Allah ya saka da alkhairi. Maryam Atiku ta sadan da ku, Sani Musa ke cewa mu jima lafiya, bisra.